Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, matashiyar magana ta ƙarshe da muka tsaya a kanta shine ƙarshen babu sidiki. Haka ne ko? Yau za mu tashi farkon babul muraqaba. Babul muraqaba. Qala Allah ta'ala: alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Wa qala ta'ala: wa huwa ma'akum aynama kuntum. Wa qala ta'ala: إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. وقال تعالى: إن ربك لبالمرصاد. وقال تعالى: يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والآيات في الباب كثيرة معلومة. Babin da za mu tashi kan sai shine babin muraqaba, wato babin da ke nuna yadda Allah ke kiwatar bayansa. Babu yadda za a yi ka faɗi wani abu da baka ko ka aikata shi da gabbai kai ko da ka saƙa shi a zuci, Allah bai sani ba. Wannan shine muraqaba, matuƙar sanin Allah game da abin da kai bawa kake. Ya kamata ka kudurce cewa Allah ya san abin da ka faɗa a zuci ko abin da ka furta da harshe ko abin da gabanka suka aikata. Cikakkiyar masaniyarka da wannan da kudurce wannan cikin zuciyarka shine zai sa cikin dukkanin ma'amalolinka za ka sanya tsoron Allah. Shine zai sa ka zanto mai bin doka ta yi, mai bin doka ta hani. Abinda aka ce yi, ka yi ƙoƙarin yi. Abinda aka ce bari, ka yi ƙoƙarin bari. Wannan shine abinda ake kira muraqaba. Da haka Allah ce: inna Allah kana alaikum raqiba. Allah mai kiwo ne akan ku, mai kiwatar ku ne, ya san abin da kuke. Malai ce: qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa: allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Ubangiji ta'ala shine allazi yaraka, wanda ke ganin ka, hina taqum, lokacin da kake tsaye wajen gabatar da al'amuranka, wa taqallubaka, haka Allah ke ganin jujjuyawarka, fi sajidina, cikin masu sujuda. Ma'ana idan kana wajen sallah, Allah ya san me kake ciki, me kake aiwatarwa. Haka idan kana cikin sallah tare da mutane, tantakilu min rukunin ila rukunin, kana tirata daga wannan rukuni zuwa wannan, daga tsayuwa zuwa ga ruku'i, daga ruku'i zuwa ga sujuda da sauransu. Ubangiji ta'ala ya san me kake. Shine ma'anar allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Kafin wannan ayar, wa tawakkal alal aziz rahim ne, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin innahu huwas samiul alim. Ka dogara ga al-aziz, mabuwayi shine Allah, sannan kuma ar-rahim, mai jin kai, wato buwayarsa ba ta gadar da zalunci, jin kansa baya nuna ragwanci. Shi yasa ake kawo al-aziz a kawo ar-rahim tare da juna. Don al-aziz cikin mutane zaka samu saboda izza ɗinsa sai zanto mai cin zali, ba haka ba ne ba? Ar-rahim cikin mutane kila abin da yasa ya zanto mai jin tausayi dan shi matsoraci ne, ragwanci ne yasa ya zanto yake jin tausayi, da yana da daman cin zali da yayi. To amma idan aka hada al-azizur rahim, wato al-aziz kadai yana da ma'anarsa, ar-rahim kadai yana da ma'anarsa, in aka hada su su biyu sai su haifar da mai wata sabuwar ma'ana ta uku. Domin al-aziz shine mabuwayi wanda ba abin da zai fuskanta ya gagare shi. Ar-rahim shine mai jin kai wanda jin kansa ya game ko ina, wasi'at rahmati kulli shay. Ina fata an fahimta. To amma na lokacin dan adam zai zo mai jin tausayi, baya zaluntar mutane, saboda me? Ba dan saboda rahama ba, sai dan saboda kasancewar sa rago. Ha kuma dan adam zai zanto mai izza, izzarsa kuma sai ta sa ya ci zali. Amma idan ka ce al-azizur rahimu a haɗe da juna, ya haifar da wata sabuwar ma'ana: allazi izzatuhu la taqtadi zulman wala jawran, wa rahmatuhu la taqtadi ajazan wala dha'fa. Wanda izzarsa ba ta gadar da zalunci, rahamarsa ba ta nuna gajiyawa ko rabantaka. Da haka ka dogara ga al-aziz rahim allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka, hina taqumu bi a'malika al-yawmiyya, hina taqumu bi a'malika ad-dunyawiyya, bi a'malika ad-diniyya, yayin da kake duk abin da kake yi, Ubangiji ta'ala yana ganin ka. Wa taqallubaka fi sajidin, yana ganin jujjuyawar ka cikin masu sujuda, wato cikin yan uwanka musulmi, lokacin da kake sallar jam'i, Allah yana ganin ka. Wannan shine fassara mafi kyau. Waɗansu malaman na fassara taqallubaka fi sajidin.
Cewa jujjuyawar ka cikin masu sujuda, su fassara ta da cewa wannan na nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun daga babansa zuwa kakansa na farko zuwa na sama zuwa har na ƙarshe gaba ɗayansu masu ibada ne ga Allah, gaba ɗayansu masu sujuda ne. Don wai wannan taqallubaka, jujjuyawarka, fi sajidin, cikin masu sujuda, ma'anarsa wai shine wato ciratarka daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso, daga wannan mahaifa zuwa wannan mahaifa, daga wannan zuwa nan, har ya zuwa ga mahaifanka na ƙarshe da su suka haifar da kai. To wanda wannan kuskure ko wannan fassara idan aka bita za a samu sabanin haka, domin za a samu cewa wato cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda ba musulmi ba ne. Tabbas tarihi ya tabbatar da haka. Kun fahimta da kyau? Ashe kenan wannan ba shi ne fassarar ba. Ba gata ba ne baka ɗauka cewa za ka girmama annabi da abin da yake bai tabbata ba a shari'a, ka ce ai dukkan kakanninsa masu tauhidi ne, dukkan su masu musulmai ne, dukkan su masu sujuda ne. Idan ka faɗa haka baka da dalili da zai tabbatar maka da haka, wala Allah cikin Qur'ani ko hadisi ko tarihi ne zai tabbatar maka da haka. Sai dai abin da ya tabbata daga bakin annabi wanda yake kama da wannan, sai dai ba wannan din ba ne ba, amma yana nuna wani matsayi daban na annabi da yake cewa ni an haife ni ne ta hanyar aure ba ta hanyar fasikanci ba. To kaga mahaifansa aure suka yi suka haife shi, kakansa haka, kakannin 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 har zuwa kakansa na ƙarshe gaba ɗaya idan ka bi silsilar iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aure aka yi, ba taɓa yin fasikanci ba har zuwa lokacin da aka haife shi. To wannan shine gaskiyar labari, amma cewa dukkanin su musulmi ne wannan ba haka ba. Ina fatan kun fahimta. Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah na tare da ku duk inda kuka kasance. Yana tare da ku tarayya ta ilimi da ji da gani. Ubangiji yana jin abin da kuke ciki, ya san abin da zukatanku suke kullawa, yana ganin abin da kuke aiwatarwa. Wannan ita ce ma'iyya, tarayya din. Dan ita tarayyar Allah da bayi iri biyu ce. Akwai tarayya gamammiya, akwai tarayya keɓantacciya. Idan an ce gamammiya shine Allah na tare da kowane bawa, na tare da kowane halitta. Wace irin tarayya? Tarayya ta ji da gani da sani. Ba inda wata halitta take wadda Allah bai san abin da take ciki ba, baya ganin abin da take ciki, baya jin abin da take ciki, babu ita a sama ko a ƙasa. An gane ko? Shi yasa ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Kaga ya'lamu ma fil bar, ya san abin da ke cikin fako inda ba ruwa ba, wal bahri, ya san halittun da ke cikin teku. Kaga tarayya ce ta mai ta ilimi. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ubangiji na tare da kowa tarayya ta ilimi, dukkan halittu na tare da kowa tarayya ta ji, tarayya ta sani abin da suke ciki, duk yana tare da wannan. Wannan ita ce gamammiyar tarayya. Amma keɓantacciyar tarayya shine tarayyar Allah da bayansa mummunai, yana tare da su. Ɗoriya akan waccan, yana tare da su da taimakonsa, yana tare da su da ƙarfafawarsa. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Ubangiji yana tare da bayi wajen taimakon su, yana tare da su wajen ƙarfafa su. Wannan taimako da ƙarfafawa ba wanda yake samun wannan tarayya cikin bayi sai wa? Sai mummunai. Kafirai ko yana tare da su da ji da gani, wannan sun yi tarayya da mummunai, mummunai ma Allah na tare da su da ji da ganin sa. Doriya akan wannan mummunai sun samu wannan. To shine suke cewa hunaka ma'iyyatun amma wa hunaka ma'iyyatun khassa. Ma'iyya amma gamammiyar tarayya, ma'iyya khassa keɓantacciyar tarayya. To shi yasa Allah ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kuskure ne ka fassara wannan aya cewa tana nufin Allah na tare da mu da gangan jikinsa. Ko alama, duk wanda ya haka ya saba wa Allah sai ya istighfari, ya tuba zuwa ga Allah. Ubangiji ya fi ƙarfin ya kasance tare da bayi da zatinsa, ya fi ƙarfin haka. Domin mu bayi ɗaki na kewaye mu, masallaci na kewaye mu, motocin da muka shiga ciki suna kewaye mu. Idan ka ce Allah na tare da mu cikin masallacin nan da zatinsa, ma'ana rufin masallacin nan ya yi mai ya kewaye Ubangiji. Yana tare da kai a ƙuryar ɗakinka, a falonka, ma'ana wannan abin da kake ciki wanda ya kewaye ka kuma ya kewaye Ubangiji kenan. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya fi ƙarfin haka.
Ina fata an fahimta. Sannan mutane na iya kasancewa wurin datti, wurin kazanta, ko limamin gari aka ce an gan shi gidan barasa da zatinsa, dan girman Allah mutunci ne wannan? To zai yi kenan zatin Ubangiji ya kasance gidan barasa, gidan sinima, Marhaba Eldorado? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Da haka kuskure ne babba da aka tafka a babin aqidar tauhidi, karantar da mutane cewa Allah na ko ina da zatinsa. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya zama wajibi wayar da kan mutane ta hanyar dalilai na shari'a, ta hanyar uslubi mai daɗin ji, buga musu misali wanda hankali na iya karɓa, wanda za su gamsu don su watsar da wancan aƙida, su riƙe aƙidar da Qur'ani da hadisi suka nuna. Qur'ani da hadisi sun nuna Ubangiji ta'ala ya daidaita sama. Kasancewarsa ya daidaita akan al'arshinsa, wannan baya hana ya san me muke ciki, ya ga me muke ciki, ya ilmantu da abin da muke ciki. Wannan shi ke nuna kamala. In aka ce baya sanin abu har sai ya je wajen, kamala ce ko tawaya? Yanzu rana na leƙa gidan kowa, amma sai ta zo wurin da zatinta, haskenta na ko'ina. Wata a daren 14 yana haska ko'ina, sai ya zo wurin da zatinsa. Sai ka shiga mota daga Kano zuwa Kaduna, kilomita 230, ka tafi daga nan zuwa Bauchi, daga nan zuwa Maiduguri cikin farin wata. Tun da ka bar Kano, wata na tare da kai har zuwa ina? Maiduguri. Shin yana tare da kai da zatinsa ko da haskensa? To sai a faɗa haka game da Ubangiji ka kiyarda? Ka sani fa wata ɗin nan halitta ne cikin halittun Allah, kuma ɗan ƙarami cikin halittu. Babba ne mu dangane da halittar mu, amma dangane da halittar sama, mai wata ya isa? Ita sama ta ɗaya dangane da halittar sama ta biyu da ta uku, mai ta ɗaya ta isa? Bata isa komai ba. Duka samman nan guda bakwai in ka haɗa su cikin kursiyu, kamar ka ɗauki zoben hannunka ka jefa cikin dajin Allah. Haka matsayin su yake a kursiyu, wanda Allah ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyun Allah ya yalwaci sama da ƙasa, ya fi su girma. To kuma al'arshi na sama da su, wanda shi kuma ya fi kursiyu. To Ubangiji kuma yana kan al'arshi. Ina za ka yi masa muhalli a gidan duniya? Da haka sai ce wallahu bi kulli shay'in muhit. Allah na kewaye da me? Da dukkan komai. To amma idan ka ce yana ko ina, yanzu ka nuna kullu shay'in muhitun billahi. Ka akasa aya. A maimakon Allah ya zanto shi ke kewaye da komai, sai zanto komai ne yake kewaye da wa? Ka akasa aya kenan. Wallahu bi kulli shay'in muhit. Ina fata kun fahimci wannan da kyau. Shi yasa ita wannan ayar tana cikin ruhin abin da suke cewa ai Allah ce yana tare da ku a duk inda kuke. To sai ka ce karanto ayar, menene farkonta, karasa meye ƙarshen ta. Ba a fahimtar aya wani lokaci in baka koro ta gaba ɗaya ba. Huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Shine cikakkiyar ayar. Huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda, shi ya halicci sammai da ƙasa, fi sittati ayyamin, cikin kwana shida. Thumma stawa 'ala al-arsh, sannan sai ya me? Ya daidaita akan al'arshi. Kaga ta tabbatar maka ya daidaita akan al'arshi. Tunda ya daidaita akan al'arshi, kasancewar al'arshi da nisa tsakaninmu da shi, sama ta farko ma nisan ta yayi yawa tsakaninmu da ita, ballantana al'arshi. Kumbo kwana nawa yake kafin ya je duniyar wata ma tukuna, ba ma can saman ba. To ballantana can kan al'arshi, kar ka ɗauka nisan sa na sa ya jahilci al'amura. Sai ce ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Duk da ya daidaita kan al'arshi, ya san abin da ke shiga cikin ƙasa, ya san me ke fitowa daga cikinta. Wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha, ya san me ke sauka daga sama, ya san me ke shiga cikin sama. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku a duk inda kuke. Wace irin tarayya kenan? Tarayya ta ilimi, tarayya ta ji, tarayya ta gani. Dan haka da ya kawo kalmar ilimi sai kuma ce wallahu bima ta'maluna basir, Ubangiji na ganin abin da kuke aikatawa. Wallahu bima ta'maluna basir da kuma wa huwa ma'akum aina ma kuntum, duk abin da ke nunawa ashe bawa duk inda yake ya zama wajibi ya tuna Ubangiji ta'ala. Ko da ka ɓoye wa bayi ka saba ma Allah, to shi wanda ka saba wa baya iya yiwuwa a ɓoye masa. Wa qala ta'ala inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ubangiji ta'ala ya ce lalle shi Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi, wani abu baya boyuwa ga Allah a cikin ƙasa, wala fis sama, ko da a cikin sama. Duk inda aka yi abu ya san shi, ya ji shi. Wa qala ta'ala inna rabbaka labil mirsad.
Ubangiji ta'ala ce lalle Ubangijinka yana nan a madakata, almirsad, wuri na dako inda kake jiran mutum ta yadda ba yadda za a iya kaucewa hanyar sai ya biyo ta wajen ka shi. To Ubangiji ta'ala yana madakata, ma'ana duk inda mutane suke yana kiwatar su, ya san me suke ciki. Ba inda za ka je ka guje masa. Yayin da kake tsaye kana kusa da shi, idan ka ruga a guje kuma ka ƙara matsawa kusa da shi. Za ka je ka tsere masa kenan. In kuma ka tsaya dama kuma ka ba buƙatar kusa. Ya mutuwa ma kanta mutum bai sai ya guje mata ballantana Ubangiji kuma. Shi ko shine ya halicci mai mutuwa, allazi khalaqal mauta. To mutuwa ko ba a guje mata. Ita ka san garar mutuwa, wai idan ka matsa kusa, idan ka gudu dan ka guje mata, to kuma a nan ka ƙara matsa kusa da ita. Da haka Allah ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Shine mu'jizan Qur'ani din. Yace mutuwar da kuke guje mata fa innahu mulaqikum, za ta gamu da ku. To yaushe ne za ka gamu da mutum, in yana bayan ka ko in yana gaban ka? Kana cikin tafiya aka ce za ka gamu da shi, a ina kenan? A gaban ka kenan. Ma'ana lokacin da ka gudo ina ka kara matsawa? Kusa da ita. Allah bai ce ba mutuwa tana bin ku, sai ce za ta gamu da ku. Dan da a ce fa innahu mulhiqukum, mutuwa za ta riske ku, to kila za ka ƙara wuta kar ta zo. To amma sai ce za ta gamu da kai. Ba wani mai maganar guduwa kenan. Wa qala ta'ala ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Ubangiji ta'ala yana sanin kha'inatal a'yuni, ha'incin ido, satar kallo da mutum yake kar a gan shi ya kallaci abin da yake na haramun, duk Allah ya sani. Wa ma tukhfi sudur, kuma Allah ya san abin da zukata ke boyewa. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma. Ayoyi da suka shafi wannan babi na muraqaba suna da yawa kuma sanannu ne. Wa ammal ahadith, amma ta fuskar hadisai, fal awwalu, hadisin farko, an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, an karbo daga Umar dan Khattab, Allah shi kare da a gare shi. Qala, ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da muke zaune a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, lokacin da muke zaune, bainama abin da suke nufi sa'ata iz nahnu julusun ko waqta iz nahnu julusun, daidai lokacin da muke zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, zata yaumin, a wata rana, iz tala'a alaina rajulun, sai ga wani mutum ya kullo mana, shadidu bayadi thiyab, yana da tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ri, yana da tsananin bakin gashi, la yura alaihi atharu safar, ba a ganin alamun tafiya tare da shi. Menene alamun tafiya? Ƙura, gajiya da sauransu, alamar jin kishirwa, alamar jin yunwa, duk wannan alamu ne na matafi. To shi wannan mutum abin mamaki, ga tufafin safari kal, gashin kansa baki wuluk. Ɗabi'ar ƙasa ta Larabawa cikin Sahara, yana wannan magana a Madina, babu yadda za a yi ka taho daga wani gari zuwa Madina tafiyar kilomita 10 ko 15 face sai alamu sun bayyana a gashin kanka da mai da tufafinka, saboda tafiya ce ta Sahara, desert, ga kura, ga mene malam sai haƙuri kana ɗaukar hankali. Tafiya ce wanda yake akwai kura da yawa a ciki. To dan saboda haka da wannan mutum ya zo, ga farin tufafinsa bai canja ba, ga bakin gashin kansa bai canja ba, me zai nuna? Ya kamata ya zama dan Madina ne. To amma ko ba wanda ya san shi a Madina. Rashin sanin shi a Madina ya kamata a ga bako ne kenan. To amma babu wadansu alamu da ke nuna matafi ne. Shine la yura alaihi atharu safar wa la ya'rifuhu minna ahad, babu ɗaya daga cikin mu wanda ya san wannan mutum. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ya je ya zauna ya zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya jingina gwiwoyinsa zuwa ga gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, ya ɗora tafukan hannunsa ala fakhidaihi, akan cinyoyinsa. Za mu fahimta da gaggawa cewa ya jingina gwiwoyinsa zuwa ga gwiwoyinsa. Wato shi wannan bako ya jingina gwiwoyinsa zuwa ga gwiwoyin wa? Zuwa gwiwoyin manzon sallallahu alaihi wasallam.
Zai yi haka ne idan mutum na zama na harde, irin zaman da malamin ne yake ko irin zaman da malamin ne yake. In na zo kusa da shi ne irin wannan zaman ne ma gwiwa ta sai ta haɗu da tashi, ko ba haka ba? Idan mutum ya zama harde, wanda Laraba ke kira tarabbu. To amma abu na gaba da zai ɗaure kai shine wa wada'a kaffaihi ala fakhizaihi, sai ya ɗora tafukansa akan cinyoyinsa. To tafukan wa akan cinyoyin wa?
Tafukan matashi akan cinyoyinsa.
Wato tafukan shi mai magana? Tafukan shi wannan bakon akan cinyoyin wa?
Akan cinyoyinsa.
Akan cinyoyinsa shi ko kan cinyoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Kan cinyoyin bakon.
To shi ne suka ce wa za ka faihi ala fakhidhihi, sai dora hannayensa akan tafukan hannunsa akan cinyoyinsa shi. Dan baya daga cikin ladabin zan dora kawai dan zan maka magana dora hannun akan cinyoyinka. An gane ku? To wannan zama suka ce yana daga cikin zama na kamalul adab lokacin da mutum zai ɗauki darasi ko zai ɗauki karatu. Tunda shi ya zo ne yayi tambaya, ya kamata ya zama da ke nuna kamala, sai ya wannan zama. Faqala wa qala, ya ce ya Muhammad akhbirni anil islam, ya ce ya kai Muhammad, ba ni labarin addinin musulunci, ba ni labari game da musulunci. Ya kiraye shi da sunansa karara, bai kiraye shi da sunansa ba na cewa bai kiraye shi da kambi na girmansa ba, ya ayyuhar rasul ko ya ayyuhan nabi, wanda Allah ya koyar da sahabbai cewa in za su kiraye annabi kar su kiraye shi da tsagwaron sunansa su ce Muhammad. A'a, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kada ku sanya kiran da za ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin ku tamfar kiran da kuke wa junanku. Yadda zaka ce ya Ibrahim, ya Isma'il, a kar ku yi haka. In manzon Allah ne sai ku ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Abul Qasim. Wannan shine ladabi kenan. To cewa ya Muhammad, wannan na ƙara nuna duk dai mala'ika Jibril na ɓadda sawu ne, wato wai shi bako ne, ai bai san haka ake kira ba. Sai ya kira shi irin kiran da mutanen karkara suke wa annabi idan sun zo daga nesa, ya Muhammad, bayan gidansa za a ga kwana masa wannan. Duk ɓadda sawu ne mala'ika Jibril ke yi, wato kare fito a siffar da za su gane shi. Yace akhbirni anil islam, ba ni labari game da musulunci. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa tabbata gare shi ce shi al-islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salat wa tu'ti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Yace musulunci shine ka shaida cewa babu abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah, kuma lalle annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wato kalmar shahada shine abu na farko, shaidawa ba abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah, kuma lalle annabi Muhammad Manzon Allah ne. Me wannan yake nufi? Shaidawa, idan an ce shaida, kaga dole sai kana da ilimi game da abin, sannan ilimin ba zato ba, ilimi na yaƙini. Zuciyarka ta ɗauru ta kullu bisa ga cancantar Allah da bauta shi kaɗai. Zuciyarka ta ɗauru ta yarda ta sakankance bisa ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lallai jakada ne da Allah ya turo shi. Me wannan yake nufi? Kar ka bauta wa kowa sai Allah, kar ka yi da'a sai ga manzon Allah. Yadda ana kadaita Allah da mai ibada, haka ake kadaita manzon Allah da mai da'a da biyayya. Yadda baya halatta hada Allah da wani wajen bauta, haka baya halatta hada wani da manzon Allah wajen da'a ko biyayya. Duk wanda za ka yi wa biyayya ya zanto manzon Allah ya ce ka bi, ba shi ya ce ka bi ba. In ya ce kaza, kishiyar abin da manzon Allah ya faɗa, sai ka ƙyale masa nashi ka bi na manzon Allah. Wannan shi ke nuna kai cikakken masoyin manzon Allah ne. Amma matuƙar manzon Allah zai ce kaza, sai ka zo kana wani malami kara, to kuma malam wani ma ya ce kaza, ai mai littafi kaza ma ya ce kaza, to shi kuma gashi babban malami ne, duk malantarsa daga ina ya samo ta? Ba daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To sai ka ƙyale, sai ka karɓi babban malamin malamin malaman, manzan manzanni sallallahu alaihi wasallam, wanda shine cikamakin annabawa, cikamakin manzanni. Wannan shine shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma shaida annabi Muhammad Manzon Allah ne. Yanzu idan mutum ya shaida wannan, sai ya zanto zai bauta wa wani, amma kullum zai faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma zai yanka ga gunki misali, zai gabatar da sadaka domin gunki, zai yi kaza, zai yi kaza cikin ababen da suke shirka ne na sarari.
Shin kalmar shahada ɗin na iya cetonsa? Ba za ta cece shi ba, fahimci komai ba kenan. Ya furta ta bai san ma'anarta ba, ballantana ya kiyaye mutuncinta. Wannan ba za ta mayar da shi musulmi ba, sai mutumin da ya furta ta tare da kiyaye mutuncinta. Haka da mutum kullum zai ce shi yana tare da manzon Allah, shi mai son manzon Allah ne, shi yana cikin waɗanda suka fi kowa ƙaunar manzon Allah a duniya, amma in ya tashi biyayya yana da wani abin bi ba manzon Allah ba. Wancan din kuma ya saba manzon Allah cikin abin da ya faɗa. Dan Allah shaida wasa da cewa manzon Allah manzo ne ta yi masa amfani? Ba ta yi masa amfani ba, ba ta ma zama shaida ta gaskiya ba, ballantana ta cece shi a ranar tashin kiyama. Na biyu, tsayar da sallah, wato qimar sala. Tsayar da sallah shine yin ta akan lokaci tare da kiyaye ka'idojinta. Na uku, wato tiyar zakka, bayar da zakka. Bayar da zakka shine fitar da daidai haƙƙin da Allah ce ka fitar, kuma ka bayar ga mutanen da Allah ya ce ka ba su. Idan wajen fitarwa aka yi kuskure, baka fitar da daidai abin da Allah ya ce ka fitar ba, to zakka ba ta yi ba kenan. Wajen bayarwa ka bayar zuwa ga ba waɗanda Allah ce ka ba ba da gangancinka, wato ba tare da kuskure ba, da ganganci, to kenan zakka har yanzu da sauran ta. Dole za ka cire yadda Allah ce ka bayar ga waɗanda Allah ce a ba su. Wata suma Ramadan, sannan kuma ka azumci watan Ramadana, shine azumi 29 ko 30 gwargwadon tsayawar wata. Wata hujjal baita in istata'ta ilayhi sabila, sannan kuma ka ziyarci ɗakin Allah don sauke aikin haji in istata'ta ilayhi sabila, idan ka sami iko zuwa gare shi. Wannan su ne rukunan musulunci guda nawa? Guda biyar. Qala sadaqta. Mai tambayan nan sai ce da manzon Allah sadaqta, a kai gaskiya ko cikin abin da ka faɗa, kai gaskiya. Umar ya ce fa ajibna lahu, sai muka yi mamakin sa, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayar sa yana gaskata shi. Ɗabi'ar mai tambaya bai san ansa ba, ko ba haka ba? Amma mai tambaya ya tambaya aka ba da ansa sai ce kai gaskiya. Wannan ya nuna ya san ansar tun kafin ya tambaya. Qala fa akhbirni anil iman, sai kuma ya ce to ba na labari dangane da imani, me ake nufi da imani? Qala, sai manzo Allah ce an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Farko kai imani da Allah, na biyu da mala'ikunsa, na uku littattafan Allah, na huɗu manzanni, na biyar ranar tashin kiyama, na shida wa tu'mina bil qadri, kai imani da qaddara khairihi wa sharrihi, khairinsa da kuma sharrinsa. Wannan su ne rukunan imani guda shida waɗanda aka gina imani a kansu. Al-imani billah, imani da Allah. Wannan imani da Allah ya ƙunshi al'amura guda huɗu. Farko, imani da cewa Allah samamme ne, akwai shi, ba kamar yadda wanda suke da ra'ayin madiyya, abin da ido ke kawai suka yi da shi ba, ko abin da kunne yake jin motsinsa, su ba su yarda da samuwar Allah ba. Lalle ka yarda akwai Allah duk da idan ka bai gan shi ba. Sannan kuma ka yi imani da rububiyarsa, kaɗaitakarsa kenan wajen halitta. Sannan na uku, ka yi imani da ilahantakarsa, cancantarsa da bauta shi kaɗai. Sannan na huɗu, ka yi imani da keɓantarsa da sunaye mafiya kyau da siffofi na kamala. Ya zama ɓangarori da guda nawa kenan? Guda huɗu. To amma imani da mala'iku da imani da littattafai da imani da manzanni abu nawa kenan? Abu uku. Wannan imani da su yana kasuwa kashi biyu ne, ijmalan da kuma tafsilan. Al-imanu bihim ijmalan wal imanu bihim tafsilan. Imani da su a jumlace da kuma imani da su a rarrabe. Me ake nufi da imani da su a jumlace? Wato lalle ka yi imani da cewa Ubangiji yana da bayi mala'iku, ya halicce su daga haske kamar yadda hadisi manzon Allah ya nuna. Mala'ikun nan suna da girman jiki, suna da yawan ibada, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Kai imani da cewa ba wanda ya san adadin su sai Allah, kuma suna da fuka-fuki kamar da Allah ya ambata. Daga cikin su akwai mai fufuke biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu, akwai kuma wanda yake da sama da haka. Kamar da Allah ce uli ajnihatin matna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Yazidu fil khalqi ma yasha shi yake nuna akwai wanda suke da sama da hudun zuwa adadin da Allah ya ga dama. Ga mala'ika Jibril shi kada da fufuke 600 kamar da manzon Allah ya bayyana. Kuma suna da khasiya ta girman jiki, mala'iku suna da girman jiki.
Duk da cewa wani ya fi wani cikin su gwargwadon yadda Allah ya ga dama. To wannan kaga a jumlace kenan. Ka yadda da waɗannan bayi suna nan a jumlace, ba wanda ya san yawan su sai Allah. Imani da su jumlatan kenan. Amma tafsilan fa, waɗanda Allah ya ambaci sunansu cikin Qur'ani ko manzon Allah ya ambata cikin hadisi, wajibi ne ka san su da sunayensu. Aka ambaci sunansu, aka ambaci ayyukansu cikin Qur'ani ko hadisi, wajibi ne ka san wannan sunayen nasu ka kuma san me ayyukansu. Misali, Jibril an ambaci sunansa cikin Alqur'ani, aikinsa shine isar da wahayi. Mika'il an ambaci sunansa cikin Qur'ani da hadisi, aikinsa shine kula da taskar ruwan sama da fitar da tsirrai. Israfil sunansa bai zo cikin Qur'ani ba, amma ya zo cikin hadisi riwayar Muslim. Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil. Annabi na karanta wannan cikin kiyamul layl, cikin sallar dare. To wajibi ne kai imani da mala'ika sunansa Israfil. Menene aikinsa? Busa cikin ƙaho. Malakul maut, wajibi ne kai imani da sunan wani mala'ika ne, mala'ikan mutuwa. Dan Allah ya ambace shi cikin Qur'ani, kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Ya ambace shi cikin hadisin Bukhari da Muslim, shine malakul maut. Amma cewa sunansa Azra'il, wannan hadisin bai tabbata ba, hadisi ne zaifi, bai da asali daga manzon Allah. Sunansa malakul maut. Wajibi ne kai imani da Malik, mala'ika ne sunansa Malik. Me aikin sa? Tsaron wuta. Wana ɗau ya Malik, ya zo cikin Qur'ani, liyaqda lana rabbuka qala innakum makithun. Wajibi ne kai imani da Munkar da Nakir, waɗannan mala'iku guda biyu, Munkar da Nakir, me aikin su? Tambaya cikin kabari. Ma'ana dukkan ɗaiɗaikun mala'iku da sunan su zo cikin Qur'ani ko hadisi tare da bayanin ayyukansu, wajibi ne ka san su filla filla. Sauran da aka yi shiru ba ambata maka sunan su ba ko ayyukansu, ka san su a jumlace kawai cewa akwai su. Kun fahimci wannan da kyau? To haka idan ka zo ɓangaren manzanni ma, jumlatan wa tafsilan, waɗanda Allah ya ambata cikin Qur'ani ka san su su manzannin, waɗanda bai ambata ba ka yadda cewa lalle kowace al'umma an turo mata da manzo. Amma waɗanda Allah ya bayyana mana cikin Qur'ani su 25 ne, banda su kuma shikenan, sauran kuma sai dai mu san su a jumlace. Haka littattafai, lalle kowane manzo ya zo da littafi, lalle kowane annabi an ba shi littafi. To amma saura da me, yaya suna yin littattafan su? Sai mu ce wanda Qur'ani ya bayyana mana guda huɗu ne: At-Taura da Linjila da Zabura da kuma Al-Qur'ani. To wannan su ne Allah ya bayyana mana cikin littafin su, manzon Allah ya bayyana cikin hadisi. Amma wani littafi aka bai wa Annabi Shu'aib? Sai ce ban sani ba, na san dai manzo ne zuwa ga birnin Madina, amma Allah bai ambaci sunan littafin da ya bashi ba cikin Qur'ani, haka manzon Allah ma bai ambata ba cikin hadisi. Yaya sunan littafin da aka bai wa Annabi Salihu? Yaya sunan littafin Annabi Lutu? Ya sunan littafin wane da wane da wane da wane cikin manzanni? Sai ce duk littattafan su ban sani ba, amma dai akwai su. Lalle a jumlace manzanni suna da littattafan su yadda Allah ya bayyana. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba. Lalle sun zo da littafi, amma sunansa ban sani ba. Kun gane wannan da kyau? To sai imani da ranar tashin kiyama. Mai imani da ranar tashin kiyama ke nufi ka yadda da al'amuran da za su faru na kafin tashin kiyama da kuma bayanta. Cikin manya-manyan alamomi na tashin kiyama, waɗansu bayanan su zai zo nan gaba, wajibi ne mutum ya yarda da su. Abin da zai faru a kiyama din, akwai awon ayyuka, dole in yarda. Da mai za a yi da sikeli, wani iri, na ƙarfe, na azurfa, na zinariya, na katako, Allah shi biyo kansa sani, amma Allah ce akwai sikeli kuma za a yi awo. Amma in san da me aka yi sikelin, wannan ba dora mun nauyin in gane ba, yana cikin gaibiyat. Za a yi hisabi, za a hau siradi, za a yi kaza, dukkan waɗannan abin da nassin Qur'ani ya zo da shi ko hadisi tabbatacce zo da shi, dole mutum ya gaskata. Ƙaryata ɗaya daga cikin su bayan tabbatansa cikin Qur'ani da hadisi kamar ƙaryata wani ɓangare na tashin kiyama. Ƙaryata ɓangaren tashin kiyama kuma abu ne mai hadarin gaske. Wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi, imani da kaddara. Imani da kaddara ɓangarorin ta guda huɗu. Farko, Ubangiji ya san kowane irin abu kafin faruwarsa, ba wai sai da abin ya faru ba sannan Allah ya sani. Na biyu, Allah ya rubuce kowane abu kafin faruwarsa. Farko abin da Allah ya halitta alƙalami, ya ce yi rubutu, mai zan rubuta? Allah ya ce rubuta duk abin da zai faru a duniya. Da haka alƙalami ya rubuce duk abin da zai faru a duniyar nan kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000, kamar da hadisin Annabi nuna. Na uku, duk abin da ya faru Allah ya ga damar faruwarsa, ba dan Allah ya ga damar da ba zai faru ba. Ba wani abu da ke faruwa cikin ikon Allah wanda Allah bai ga damar faruwarsa ba. Ba a yi masa tutsi, ba a fin karfinsa. Na huɗu, Allah ya kaddara shi. Ka san kaddarawa daban, faruwar abu daban. Ka kaddara abu, yanzu idan ka zo ka samu mai zane zai iya zana masallaci, Ya zana gida da komai da komai, to kuma sai a zo wajen mai aiwatarwa a aikace. To yadda Allah ya zana abin ya fasalin sa, haka abin ke faruwa. Mai zane ko ya iya zana gida, daga baya kuma sai a zo a ce da ƙofa tana kallon arewa, ya kamata ta kalli na kudu, saboda an gano lokacin ba a yi tunani mai kyau ba, ko ba a yi tunani mai yawa ba, ko ba a gano matsala kaza ba, yanzu a gyara kaza. Da ɗaki biyu na mai da su su zama uku, da wancan ɗakin ba falo ba, da an yi kaza a yi kaza, a yi ta gyare-gyare wajen zartaswa. Da wuya a yi zane tun daga farko har ƙarshe ya zanto ana bin sa ba tare da an sami ƴan canje-canje ba. To shi ko Allah yadda ya fasalin duniya haka take kasancewa, yadda ya tsaro ta. To imani da kaddara ya ƙunshi waɗannan ababai gaba ɗaya. Kun gane da kyau? To yadda da waɗannan su ne yadda da rukunan imani kenan guda shida da manzon Allah ya bayyana cikin wannan hadisi. To idan kuka lura, rukunan imani da rukunan musulunci, rukunan musulunci guda nawa? Guda biyar. Rukunan imani kuma guda shida. Sannan kuma bambanci na biyu da ke tsakaninsu bayan bambanci na fuskar adadi, rukunan musulunci ɗin nan duk za ga ayyuka ne na zahiri wanda ake gani, ko a furta da baka ko a gansu a aikace. Yanzu misali, furta kalmar la ilaha illallah ba da baki ba ne ba, za a furta ta. Sannan kuma sallah da gabbai ake aiwatar da ita. Sannan zakka za ka bayar ne da hannu. Sannan azumi za ka yi ne da jikinka. Sannan aikin haji ga jiki ga dukiya. Dukkan waɗannan ayyuka ne na zahiri. Amma imani kuma gaba ɗayansa ayyuka ne na me? Ayyuka ne na batini, ayyuka ne na ɓoye. Ba wanda ke hango su sai ubangijin da ya halicce ka. Mu yanzu labari zaka ba mu ka yadda da mala'iku, amma ta iya ka yi ƙarya, ba wanda ya san ƙarya kake sai Allah da ya halicce ka. Da haka ayyuka ne na zuciya. Kaga wani bambanci da ke tsakaninsu. Sannan idan muka kalli ayyukan nan na rukunan musulunci, sun gama bangarori guda uku da ake bukatan aiki da su. Dama shi aiki ko ya zanto wato ainihin abin da ake yi da jiki kadai, ko ya zanto abin da ake yi da dukiya kadai, ko ya zanto abin da ake bukatan biyu. Abin da ake da jiki kadai, kalmar shahada, azumi, sallah. Wannan ko baka da koko ba za ka ce ba zan iya yin azumi ba. Abin da ake da dukiya kadai, zakka. Wanda bai da kuɗi na shi na zakka, duk ƙarfin sa kan ai ba zakka a kansa, tunda dai bai da kuɗin zakka. Abin da ake da duka biyan aikin haji ga wanda ya nesa da Makka, kaga ko buƙatar ya sai tiket, ya sai kujera, ya samu guzuri, sannan kuma ya je ya shi da kansa dawafi da sauran al'amura. To kaga sai zanto wannan rukunai na musulunci ba wani musulmi da zai ce dukansu ya kasa yi, ba zai yiwu ba. Ba yadda za a ce musulmi gaba ɗaya ya kasa yin dukansu. A samu wani lokaci daga kana musulmi ka kasa yin dukansu, to mutum ba zai taɓa zama musulmi ba kenan. To wani su kuma ya fi wani girma. Kalmar shahada ta fi girma gaba ɗaya. Daga nan gurin abin da ke bi mata shine sallah. Yadda dai alal tartib ɗin nan haka suke tafiya a jere a jere a jere har zuwa ƙarshe. To rukunan imani kuma su kuma ga su dukkan su ayyuka ne waɗanda suke sun shafi na zuciya. To shine malamai suke cewa to wannan ke nuna akwai bambanci kenan tsakanin musulunci da imani. Idan ba ku manta ba, a waɗansu karatutukan da ba wannan ba mun sha yin bayani alaƙa da ke tsakanin musulunci da imani, cewa musulunci da imani kalmomi ne biyu wanda kowace kalma tana da ma'anarta in ta zo ita kaɗai, ai in an haɗa su da juna. Amma idan aka ƙyale kowace daban-daban, to tana ɗaukar ma'anarta da na 'yar uwarta. Yanzu a nan gurin mala'ika ya ce akhbirni anil islam, aka jima ya ce akhbirni anil iman. Sai annabi ya fassara musulunci da abin da ba shi ya fassara imani da shi ba. Wannan sai nuna mana ashe al-iman da al-islam sun yi mai sun sha bamban da juna. To amma inda za mu samu nassi na Qur'ani a kawo al-iman kadai, to har musulunci ya shiga ciki. Ko mu samu wani nassi na hadisi a kawo al-islam kadai, to har imani ma ya shiga ciki. Ku ɗauki wannan a matsayin ka'ida. Wafd Abdul Qais da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba zan ba ku labari, ya ce ba zan ba ku kun san imani, zan ba ku labarin imani. Kun san imani? Suka ce a'a. Yace to imani shine kamar haka: furta kalmar shahada, sai kuma ya ce da tsayar da sallah, da bayar da zakka, da kuma ku bayar da khumusin dukiyar ku, shine ɗaya cikin biyar idan kun samu ganima. Kaga sai ya fassara imani da me? Da sallah da zakka, tare da cewa rukunai ne na me? Na musulunci, amma sai ya fassara imani da su. To so da dama za a kawo kalmar al-iman wanda ta shafi har al-islam a ciki. Idan aka kawo kalmar al-islam ta shafi har al-iman a ciki. Amma a wuri ɗaya in aka kawo su biyu, to wannan tana cin gashin kanta, wannan ma tana cin gashin kanta. Amma duk inda muka duba cikin Qur'ani muka ga kalmar al-iman aka yi shiru kadai, al-islam ya shiga ciki. Duk inda Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata, Har al-islam ya shiga ciki. Ina fata an fahimta. Duk inda aka kawo al-islam aka shiru, inna ad-dina inda Allah al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wa aslamtu wajhi kaza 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 kaza. Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka. Bala man aslama wajhahu lillahi wa sallam falahu ajruhu inda rabbih. Duk inda aka kawo al-islam aka shiru, to kuma al-iman ya shiga. Kun fahimci wannan da kyau? Amma ya an kawo su daban-daban shikenan, nan gurin al-iman al-islam daban-daban. Ha kuma qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kaga al-iman daban, nan gurin al-islam daban. Fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin fa ma wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin. Kaga al-iman daban, al-islam daban. Qala sadaqta, mala'ika ya ce da shi kai gaskiya. Qala fa akhbirni an al-ihsan, to ba na labari dangane da ihsani, menene ake kira ihsani? Wato wannan mala'ika kenan ke tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzo Allah ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani shine ka bautata ma Allah kamar kana ganin sa, domin idan kai baka ganin Allah, shi Ubangiji ta'ala yana ganin ka. Wannan martaba ce cikin martabobi na addini, wato martaba ta farko al-islam, martaba ta biyu al-iman, martaba ta uku ta ƙarshe wato al-ihsan. Wato bauta ma Allah kamar kana ganin sa, in kai baka ganin sa shi yana ganin ka. To haka shi ma al-ihsan wato yana da alaka daban-daban, ko ma'anarsa tana nau'antuwa, domin kowane wuri kalmar ihsan ta zo za mu ga alaka ce da wurin da ta zo. Akwai lokacin da ya zanto al-ihsan ana fassara shi da alaka da ke tsakanin bawa da ubangijinsa. Sa'ilin nan sai ya zanto ma'anarsa shine yadda Annabi ya faɗa cikin hadisi, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Akwai lokacin da za ka kawo al-ihsan ana fassara shi a matsayin alaka tsakanin bawa da halittu. To su waɗannan halittun kowanne akwai ihsanin da za ka yi musu. Wanda ya zanto bawa salihi, ka ba ka tafiyar da shi bisa ga wannan, ka masa ihsani. Wanda ya zanto azzalumi, ka riƙe hannunsa ka hana shi zalunci, ka yi masa ihsani. Wanda ya zanto kaza, ka yi masa kaza, ya zama ihsani. Wato kina akwai bambanci tsakanin kalmar ihsani idan an kulla alaka tsakanin bawa da ubangijinsa, ko kalmar ihsani idan an kulla alaka tsakanin bawa da halittu, sauran halittu. Ya zanto a ce mai ihsani ne, sai mu ce tsakaninsa da wa? Idan an ce tsakaninsa da Allah, ma'ana wanda yake wannan martaba cikin addini, wanda idan sallah ya zo ji yake kamar Ubangiji na ganin sa, ji yake kamar daga ya gama salamu alaikum za a karɓi ransa kawai sai tafiya. To da haka sai tara hankalinsa cikin sallah. Wannan mai ihsani tsakaninsa da Ubangiji sa kenan. Yayin da zai gabatar da wani abu na ibada, ba abin da yake hararowa na yaban mutane ko kushen su sai ubangijin da ya halicce shi. Shi kadai ke kallo. Cikin zuciyarsa yakan makance waye a dama na, waye haguna, Ubangiji kawai yake tunanin zai karɓi ibadan nan ko ba zai karɓa ba. To wannan ihsani tsakaninka da Ubangiji kenan. Ihsani tsakaninka da bayi kuma, ka zanto mai kyauta, kar ka zanto mai rowa, ka zanto mai taimako, kar ka zanto wanda baya taimako, ka zanto mai kaza, mai kaza, mai kaza. Wannan kuma duk ana buƙatar haka. Shine Ibn Taymiyyah ke cewa ba yanda za a yi bawa ya zama kamilin bawa sai ya haɗa guda biyu: ihsani tsakaninsa da Ubangiji, ihsani tsakaninsa da bayi. Idan ya zanto kana da alaka mai kyau tsakaninka da bawa, ga kiyamul laili, ga azumin Litinin da Alhamis, ga karatun Qur'ani, ga zikiri, amma marowaci ne kai, ha to da saura kenan, da saura babu labari kenan. Idan ya zanto ga kyauta, ga taimako, ga kaza, ga kaza, kuma kai baka waɗancan ibadoji tsakaninka da Ubangiji, har yanzu babu abin da kai kenan. Da haka mummuni sai ya haɗa guda biyu. Shi yasa idan Allah ya tashi zargin kafirai yake zargin su da ababe guda biyu din. Farko, munana alaka tsakaninsu da Allah. Na biyu, munana alaka tsakaninsu da mutane. Ara'aita allazi yukazzibu bid-din? At-takzibu bid-din ba shine kare ta ranar tashin kiyama ba? Munana alaka ne tsakanin mutum da wa? Da Allah ta'ala. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin. Nan ko munana alaka ne tsakanin shi da wa? Tsakanin shi da bayi. Dan ya zanto yana zaluntar marayu, ya zanto baya kwadaitarwa wajen ciyar da miskini, ya san kana cikin halin kakanika yi, rigar ka ma ta nuna haka, tafiyar ka ta nuna haka, komai naka ya nuna haka, wai amma sai ka ce ba ni. In ka ce ba ni din ma a'ta qalilan wa akda. Ya za a wannan al'amari? Ai duniya ba za ta tafi haka ba. In ba wannan taimaki, Allah ya sa waɗansu zanto su taimaka wa waɗansu. Idan mai shi ya riƙe, to wanda ba da shi sai shiga cikin halin kakanika. Allah ya baka, Dan ka taimaka wancan, ka taimaka wancan. Da haka sai ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Ubangiji ya halifantar da kai ne kan dukiyar dan ka ciyar. To da ya halifantar da kai sai ka riƙe. Kamar kai ne zaka tafi fataucinka Abuja ko Lagos ko Kwatano, sai ka samu wani abokinka, amininka, gashi ina da iyali mata biyu, ya'ya bakwai ko takwas ko tara ko 10, ga zan yi kwana 10, ga kuɗin abincinsu, ga kuɗin cefane, ga kuɗin makaranta, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ka riƙe amana sai na dawo. Sai ka ɗauka ka bashi, sai ka je ka dawo. Tun da ka taho bai taɓa kai cefane ba, ba hidimar da ya taɓa har ka dawo. Dan girman Allah, wannan mutumin za ku shirya da shi? Zai wahala ku shirya da shi. To haka Ubangiji ya halifantar da kai a dukiya, sai ya kewaye ka da talakawa. Kowace duniya ka je, masu akwai su ne ‘yan kaɗan idan an kwatanta su da me? Da marasa shi. Kaga dai in ka tashi neman taimako baka bukatan sai ka je nesa, kana da talakawa a kusa da kai. Ko ina in dai talaka ne, kowane titi ka kalli titi ka ƙirga mutum 10, da wuya ka samu ɗaya wanda za a ce wannan na cikin masu kuɗi, sauran duk menene? Talakawa ne. To sai Allah baka ya ce to ka kula da su. Ba ta ka ɗauke duka nakan ka bayar ba fa, ka kula da su, ka san musu, ka taimaka musu, sai ba kai ba. Amma da an ce Allah samu aljanna, ka ce amin amin da ƙarfi, amin amin, ai amin kamar ka san ba ita zuciya a dai sake wani lissafin ta. To da haka sai bawa ya zanto mai ihsani tsakaninsa da Ubangiji, mai ihsani tsakaninsa da bayi. Shine Ibnu Taymiyya ce haka Allah ya hada su cikin aya a wurare da dama. Qul inna salati wa nusuki. Kaga as-sala alaka tsakaninka da Ubangiji ne. Nusuk yanka, idan ka yanka dabbar wa zai ci nama? Bayi, bayi za su ci. Fasalli li rabbika wanhar. Yi sallah don Ubangijinka kuma ka yanka dabbobi na hadaya. Idan kai sallah tsakaninka da Allah ne wannan. Idan ka yanka dabbobi na hadaya ka raba naman, wa zai amfana da su? Bayi. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Lalle Allah yana tare da masu taqawa, wannan tsakaninsu da Allah kenan. Wal ladzina hum muhsinun, yana tare da masu ihsani, masu dan ba da hasafi, masu yawa talakawan da ke kewaye da su yayyafi haka suna dan ba da hasafi. Allah na tare da su. Allah sa mu cikin su. Qala fa akhbirni an as-sa'a, ya ce ba ni labari dangane da tashin kiyama. Qala, sai manzon Allah ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda aka tambaya game da ita bai fi mai tambayar sani ba. Ma'ana abin da ake nufi, da wanda aka tambaya da wanda yayi tambayar duk sun yi tarayya da juna wajen rashin sanin yaushe kiyama za ta tsaya. Ni ban sani ba, kai ma baka sani ba. Duka a nan babu bambanci tsakanin mutane, babu bambanci tsakanin halittu gaba ɗaya, hatta mala'iku ba su san ranar tashin kiyama. Da haka Allah ya ce yas'alunaka an sa'ati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi. Faɗa musu sanin yaushe kiyama za ta tsaya inda rabbi, yana wurin Ubangiji na shi kadai. La yujalliha liwaqtiha illa hu. Da dai Ubangiji bai bayyanar da lokacin ta ba, ba ya lekar da kowa game da ita ba illa huwa, sai shi kadai ya sani. Ba wanda zai iya lekar da kai lokacin ta sai shi, ba wanda zai iya bayyana ma lokacin ta sai shi. To shi ko bai faɗa ba cikin wahayinsa. Thaqulat fis samawati wal ard. Saninta ya fi girma, ya nauyaya ga halittun da ke cikin sama ko ƙasa, ya fi ƙarfin su sani kiyama za ta tsaya. La ta'tikum illa baghta, ba za ta zo muku ba sai ba zato ba tsammani, ba ku yi aune ba za ta zo. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, tambayar ka suke kamar kai ka san yaushe za ta tsaya. Kul inna ma ilmuha inda Allah, ka ce musu sanin ta yana wurin Allah shi kadai, walakin akthara an-nasi la ya'lamun, sai dai mafiya yawan mutane ba su sani ba. Qala fa akhbirni an amaratiha, ya ce to ba ni labarin alamominta, menene alamomin ita tashin kiyama? Qala, sai manzon Allah ce da shi an talidal amatu rabbataha, kaga baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Me ake nufi da wannan baiwa ta haifi uwar gijiyarta? Malamai suka ce wannan ke nuna manzon Allah na bushara ne a fakaice dangane da yaduwar musulunci, yadda za a buɗe garuruka da dama, ta yadda faɗin musulunci ya kai na ya mamaye garuruka, har ma wato ainihin ya kasance baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Me ke nufi da wannan? Wato za a kamo kuyanga Mutum ya yi sadaka da ita ta haihu, idan ka yi sadaka da ita tana matsayin kuyangarka, baiwarka ta haihu, ɗan nan da ta haifa kaga ba bawa ba ne ba. Ita tana nan a matsayin bawa, ɗanta fa yana matsayin shugaba, tun da shi wannan ɗan da aka haifa yana bin ubansa ne ta fuskar dangantakar matsayi, baya bin mahaifiyarsa. Don da ya bi mahaifiyarsa zai zama mai, amma tun da ya bi babansa zai zama mai ubangida, bawarsa ko mahaifiyarsa kuma tana mai, tana baiwa kenan. Shine an talida al'amatu rabbataha. Waɗansu suna fassara shi da cewa shine ƴaƴa za su kangare su zanto su ne shugabanni a gidajensu. Ko iyaye ku haifi ɗa, ke uwa ki haifi ɗa, ko ki haifi ƴa, amma ba ki saki sa ta ba, ba ki saki hana ta ba sai abin da ta tsara kanta a rayuwa. Wannan yana daga cikin alamomi na tashin kiyama. Waɗansu malaman na fassara su da wannan, waɗansu na fassara shi da ma'anoni daban-daban. An talida al'amatu rabbataha wa an tara al-hufata, kuma za ka ga mutane al-hufat. Al-hufat jami'i na alhafi. Alhafi mutumin da yake tafiya kafarsa ba takalmi. Kaga al-hufata wato masu tafiya kafa ba takalmi. Al'urata matsaraita, al'urat jami'i na al'ari, al'ari wanda ba da tufafin kirki. Al'alata talakawa, ri'a asha'i masu kiwon tumaki ko awaki. Masu irin wannan matsayi ya tatawaluna fil bunyan, za ga sun zo suna gasar dogayen gine-gine. Wato mutanen da da asalinsu gashi tafiya ba takalmi, asalinsu ba wadatattun tufafi, ga talauci, ga kiwon dabbobi, amma sun zanto a gari su suke gasar gina dogayen gidaje da dogayen katanga da sauransu. To duk wannan alamu ne da tashin kiyama. Sun man talaka, ya ce sannan sai ya tafi. Falabistu maliyan, Umar yake cewa sai na zauna wani lokaci mai tsawo. Waɗansu na fassara shi almali ƙaramin lokaci, amma galibi sukan ce almali lokaci mai tsawo. Sai na zauna wani lokaci mai tsawo. Waɗansu sun ƙididdige shi kwana 3, waɗansu kuma da abin da ya fi haka cikin malamai. Sun maƙali li, sannan sai annabi ya ce da ni, ya Umar, a tadari man sa'il? Ya ce ya kai Umar, shin ka san wanda ya tambaya ɗin nan? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai na ce a'a, Allah da manzansa ne suka fi kowa sani. Qala, sai manzon Allah ce fa innahu Jibril. Mai tambayan nan mala'ika Jibril ne, atakum yu'allimukum dinakum ko amra dinikum. Wato duk ruwayoyi sun zo da haka. Ai mala'ika ne zo sanar da ku addinin ku, ko mala'ika ne ya zo don ya sanar da ku al'amarin addinin ku. To cewa ya zo don ya sanar da ku addinin ku, sai ya nuna da al-islam da al-iman da al-ihsan dukkan su maratib ne fid din, dukkan su martaba ne a cikin mai addini. Martabar musulunci, sannan martabar imani, sannan martabar ihsani. Martabar ihsani ita ce ta kololuwa, imani tsakatsakiya, al-islam kuma ita ce ta wato ƙarshe daga ƙasa kenan. Idan mun kwatanta haka, mala'ika ne ya zo don ya sanar da ku al'amarin addinin ku. Wannan mai ke nuna mana ashe mala'ika Jibril yana zo wa annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin siffar mai, a cikin siffar mutum. Har ma idan zai zo, galibi yakan zo ne a siffar wani sahabi da ake kira wato Dihiya ibn Khalifa al-Kalbi. Dihiya ibn Khalifa al-Kalbi so da dama yakan zo a siffarsa. Zai zo sahabbai na tsammanin ai Dihiya ibn Khalifa ne, sai ya gama harkarsa ya tafi, sai manzo Allah ya ba su labarin ai mala'ika Jibril ne. Wato ya fadda sawu ya zo a cikin siffar wani sahabi da su sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka sani. To wannan ɗaya daga cikin siffofin wahayi kenan tabbatattu, cewa ashe wahayi yakan zo wa annabi ta hanyar mala'ika ya zo a siffar mai, a siffar ɗan adam. To wannan galibi wahayi wanda yake na hadisi ba na Qur'ani ba shine ya zo a wannan tsari, amma wahayi na Qur'ani shi kuma ya zo a wani tsari daban. Tsarin da ya zo da shi daban shine tsarin shi mala'ika ba zai canja kama ba ya zama wato ɗan adam, sai dai shi annabi sallallahu alaihi wasallam a canja tsarin yanayin jikinsa daidai lokacin da wahayi ke zuwa, ya dace ko ya kusanci siffar mala'ika har kafin an gama wahayinsa ne ya sake dawowa a matsayinsa na yadda yake. Kun gane wannan? To shine yake cewa wannan halin annabi ya ba da labarin cikin hadisin Bukhari da Muslim cewa wani lokacin wahayi ke zo min in rinka jin kamar ga ƙaran wata sarƙa ana ja akan dutse, ƙaran sarƙa ana ja akan dutse.
Wani lokacin in rinka jin wani irin kogi kamar kogin kudan zuma sun tashi daga kan wannan bishiya zuwa ga waccan bishiya. Yace a irin wannan lokaci, yayin da wannan hali ya zo min, jikina yakan nauyaya, kamar da hadisi annabi ke ba da bayani, jikin annabi ke nauyaya har yana kan taguwarsa za ka ji annabin yayi nauyi sama da da taguwar sai ta kamar ta durƙushe. Wani lokacin ma dukawa take, sai wahayin ya gama zuwa sannan tafi, dan ba za ta iya ɗaukar sa ba saboda lokacin jikinsa na ƙara nauyi, yana canjawa. Aisha ta ce a yinin da ake sanyi kamar na hunturu, amma ga goshinsa yana fitar da gumi saboda wahalar abin da yake ji a wannan lokacin na saukar wahayi. Shine Allah ke cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Da zai ɗora kafarsa a kan mutum a wannan lokacin, sai ka ji kamar wani katon dutse aka ɗora ma, kamar zai rugurguza kafarka, har sai wahayin ya yanke sannan ya dawo yadda yake. To ashe kenan babu yadda za a yi a samu fahimtar juna tsakanin mala'ika da ɗan adam har sai in ɗaya ya kusanci mai siffar ɗaya. Ko dai shi mala'ika ya rikide ya zama ɗan adam, shi ne sai ya isar da wahayi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya karɓi, ya fahimci abu. Ko kuma shi annabi a canja istidad na jikinsa ya zanto ya dace da wata siffa ta kamar siffar mala'iku. Ba wai girman jikin za a sa masa da fuka-fuki ba, a'a, yanayin jikin gaba ɗaya zai canja, nauyinsa da irin tara zuciyar gaba ɗaya. Lokacin duk wanda yake tare da shi ba zai iya tuno wannan wani ne, wannan wani ne ba, ya shagala da abin da ake saukar masa na wahayi har zuwa lokacin da za a kammala. To wannan wahayin Qur'ani a wannan tsarin ya sauka. Amma a wahayin hadisi wannan mala'ika na iya zuwa a haka, sannan wani lokacin yakan iya zuwa annabi cikin barci ma. Shi yasa su annabawa idan suna barci, idan suke barci amma zuciyar na farke, saboda a iya mata wahayi a wannan lokaci. An fahimci wannan da kyau? To wannan kaɗan cikin siffofin zuwan wahayi da za mu iya fahimta cikin wannan hadisi. To amma menene alaƙar hadisin da babin muraƙaba? A ina wani wuri yake da ya dace mana da babin muraƙaba a cikin hadisi?
An tu'mina billah.
An ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Dan can Allah zai yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin innahu huwas samiul. Wannan kullun a magana ita ce fiqh. A yi matashiyar magana, ƙarshe a kawo hadisi, a tambaye ka ina alaƙa tsakanin matashiyar magana da mai da hadisi. Sai ga wani ya ce an ce an tumina billahi wa malaikatihi, kaga bai ci ba kenan. Wani ce a kafir da sa'a ko amaratu sa'a, kaga duk bai ci ba. Amma an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, shine ke dacewa da babi muraqaba. Malamin ya fassara hadisi, ya fassara waɗansu kalmomi na cikin hadisin. Wa ma'ana talidal amatu rabbataha ay sayyidataha, wa ma'ana, wa ma'anar wannan shine an taksura sarari. As-sarari su ne sadaka, wato sadaka za su yawaita hatta talidal amatu as-sariyatu bintan li sayyidiha, har kaga wato baiwa ko kuyanga ta haifi ya ga shugabanta. Wa bintu sayyidi fi ma'anar sayyid, ya ta shugaba kuwa tana ɗaukar ma'anar shi shugaban. Wakila gairu zalika, a wata fasara an faɗi abin da ba wannan ba. Wal alatu, abin da ke nufi da al'alatu kuma al fuqara, talakawa kenan. Wa qawluhu maliyan, abin da yake nufi da maliyan ay zamanan tawila, lokaci mai tsawo. Wa kana zalika thalathan, an ce an kaddara wannan lokaci mai tsawo da kwanaki guda 3. To wannan kaɗan kenan daga cikin ma'anonin wannan hadisi. Sai mu dakatar haka. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum. A gaskiya duk tambayoyin da ke hannuna ba waɗanda suke da alaƙa da karatun da muka yi, kuma ina ta ƙara faɗakar da mu da jan hankalin mu cewa tambayoyin mu su rinka zama suna da alaƙa da karatu, don saboda wata Allah abin da hankali bai kai ga kanshi ba lokacin da mutum yake karatu, daga an ƙara fito da shi a cikin tambaya, ko abin da ni kaina ya kamata a ce na ja hankali a kan shi, kila ban yi hakan ba cikin karatu, sai ga tambaya ta ƙara fito da shi. Har yanzu dai mu yi ƙoƙari mu saba da haka. Wanda yake cewa yaya Idan mutum ya ajiye azumi saboda baya da lafiya, bayan sallah kuma ya samu lafiya, zai rama azumin na adadin kwanakin da ya bari, ba kuma lalle ne ya yi su a jere ba. Yana da dama ya yi su a jere, yana da dama ya yi su a rarrabe, duk yadda ya yi ya yi. Ba a tilasta shi da cewa sai ya jera su. Wannan kuma yake cewa mace idan tana haila za ta iya yin sallah ko ba za ta yi ba? Idan mace tana cikin haila ko tana cikin jini na biki, baya halatta ta yi sallah, baya halatta ta yi azumi, haka kuma bai halatta ta yi tsawafi, ko bai halatta ba mijinta ya zakke mata. Ababe guda nawa kenan? Waɗannan suna cikin hukunce-hukunce da suke da alaƙa da jinin haila ko biki. Wannan shine abin da Qur'ani ya yi ishara, hadisin Annabi ya tabbatar. Amma Qur'aniyun, irin wanda suke kaɗaita da hukunci da Alƙur'ani kaɗai ba tare da hadisin manzon Allah ba, su suke kawo rudani na cewa mace ko da tana haila za ta iya yin sallah. Menene hujjar ku ko hanzarin ku? Sai su ce abin da Qur'ani ya ce a cikin Qur'ani cewa ya kawai a nisanci mai haila, amma bai ce kar ta yi sallah ba. Allah ce wa yasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Ku nisanci mata lokacin da suke cikin haila. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Kada ku kusance su ta fuskar saduwa har sai sun yi tsarki. To sai suka ce wai to shikenan, wannan na nufi kenan kawai kar a kusance su ne, amma Allah bai ce ba kar su yi sallah. To kaga wannan jahilci ne. Tunda Allah ce hatta yatahurna, har sai sun tsarkaka. Wannan ya nuna lokacin da suke cikin haila kenan ba sa cikin tsarki. To wanda ba cikin tsarki kuma zai sallah? Kaga idan mutum yayi wannan barababiyar, sai ka ce da shi to shikenan ba sai na yi alwala ba ma, tunda ko da mutum ba da tsarki zai iya yin sallah. Dan ka ce mai haila za ta iya yi. Kun gane da kyau? To waɗanda suka fara kawo wannan rudani a duniya su ne Khawarij, wata ƙungiya da suka fito suka kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko waɗansu daga cikinsu, waɗanda su suna ganin duk mai aikin sabo kafiri ne. Su ba ta da wata wasuta na cewa gashi kana da imani kana da sabo. Su kawai ko dai ka zama mumuni ko ka zama kafiri. Ba su da wani abu na tsaka tsakiya. Su ba su yarda da wannan ba. In kai mumuni ne to za ka yi ta sallah da azumi babu fakara, ba fashi, ba latti, ba kuma sabo. In kuma ka kuskura kai sabo to ka kafirta. Wannan rudani ne mai girman gaske. Ka'idan musulunci shine duk wanda yake da imani idan yayi wani aiki na sabo wanda shi ya san sabo ne amma ya aiwatar saboda son zuciya ko saboda rinjayar shaiɗan, to wannan yana nan a matsayinsa na musulmi kawai, illa iyaka musulmi mai sabo. Dan haka baya halatta mace ta yi sallah lokacin da take cikin jinin haila. Duk wanda ya tilasta mace ta yi sallah akan haka to yayi jahilci. Kuma duk matar da mijinta ya ce ta yi akan wannan ba za ta yi masa da'a ba. An gane ku?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, akwai masu cewa sallah ma in ka ainihin da gangan kana sane ka ƙi har sai da lokaci ya wuce ba za ka rama ba.
Wannan kana tambaya kan ramuwar sallah. Ramuwar sallah, Annabi ya ce a yi ramuwa ne ga mutane guda biyu: mutumin da yake mai barci ko mutumin da yake mai mantuwa. Mutumin da yana ji yana gani har lokacin sallah ta fita sannan ya ce zai tashi rama, ko ya rama baya da wannan sallar. Da suka ce ba zai rama ba, ba suna nufin baya da zunubi ba kenan. Ka gane hadari ne dan ana ma kaulani ne, ya kafirta ko musulmi ne shi. A wani sai Imam Ahmad bin Hanbal, in dai lokacin sallah ya shigo har ya fita mutum yana gani ya kafirta ne. Kar ka ɗauka an ce ba ramuwa ka ɗauka sauƙi ya samu. Malaman da suka ce rama su ne ma suka bashi rahusa, suka ɗan ji tausayinsa, amma ba haka babu wani ramuwa a kansa ai. Dan menene? Dan ita sallah ana buƙatar lokacin ta, ka ƙi da ganga akan lokacin ta, kuma sai ka yi ta a wani lokaci na daban. Wannan lokacin da ka yi ta na daban, wa ya ce ka yi? In dai Allah ne ya ce ka yi, ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitabun mawquta, ga lokaci. Wa aqimus salata tarafay an-nahari wa zulfan min al-layl. To sai ka ƙi a lokacin da ya ce ka yi, sai ka je kai a wani lokaci, to a wancan lokacin wa ya saka? Kana buƙatar ka samu wani sabon dalili da ya ce da zaka dogara da shi, to baka da shi cikin Qur'ani ko hadisi.
In kai akan lokaci kana da hujja, in kai a wajen lokaci fa to kana buƙatar sabon dalili. To wannan sabon dalilin, masu barci da barci ya ɗauke su, wanda ba su bar sallah da ganganci ba, da mai mantuwa da mantuwa ta sa ya manta, su suna da dalilin su. Annabi ya ce duk wanda ya barci ko ya mantuwa to ya rama sallah lokacin da ya tuna din, ko shi mai barci ya lokacin da ya farka, wannan shine lokacin da a aikace a magance annabi ya nuna haka. Ka gane da ke?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me ya danganci kuma wajen karatunta ko ɗaukar Ƙur'ani ta mai haila ne?
Wannan kuma hukuncinsa daban. Ɗaukan Qur'ani ko yin karatunta, bisa ga zance mai inganci ba nassi na Qur'ani da ya hana ta ko nassin hadisi. Cewa za ta yi karatu, za ta yi wannan daban, amma cewa za ta yi sallah kuma wannan daban. Annabi yana ambatan Allah cikin kowane hali kamar da hadisin Bukhari ya nuna. To cewa kowane hali ma'ana ko da na cikin janaba kenan, wanda ambatan Allah ya shafi har karatun Qur'ani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dangane da sallah a kan lokacin nan, kamar mutanen da suke aiki a kamfani, lokacin farko wasu sukan je su yi sallah, sai bayan sun gama kuma sai wani ya sake zuwa. Saboda ainihin wato suna control ɗin mashina ne.
Suna me?
Suna aika, suna control ɗin wasu mashina. Mutum biyu musulmai ne duk suna abun nan, kuma mashinan nan ba za a bar su ba lokaci ɗaya. Saboda haka na farko mutum ɗaya zai tafi, ɗaya ya tsaya gurin. Idan ya je ya sallah, akwai wani group ɗin kuma wani shift ɗin daban za su je su sallah a lokuta amma kawai nasu.
Wannan kawai 'yan jari hujja ne suka tsara haka a kamfanoninsu. Amma inda masu kamfanonin musulmai ne sun san haƙƙin musulunci, ya kamata lokacin sallah gaba ɗaya ba musulmi dama su je su. Sai fa in masu gudanar da wannan machines ɗin akwai arna a ciki. To shikenan, lokacin da musulmi zai tafi sai arna ya zo gudanar da shi. Amma matuƙar dukkan su musulmi ne, to ai sallar jami'i aka sunan aka tilasta musu su. Na haka bai kamata ba shi mai kamfani da yake musulmi ce zai wannan tsari. Shi baya son a yi asara ko ta minti 5, gani yake a tsaya minti 5 ko 10 a yi sallah an kashe machines, to wannan za a yi hasara a tattalin arzikinsa. Wannan rashin tsayawar a sabawa Allah ita za ta gadar da hasarar tattalin arzikinsa. Sai Allah ya bashi arziki mara albarka. Yana ta samu amma bai san ya samu ba. Shine manzon Allah ke cewa kamar wanda yake ci baya koshi, haka zai zama. Ya samu dukiyar, ya samu dukiyar, amma har gani yake to wani fa yafi ni, ya zan in kamo wani, har ya mutu ko sai wani ya fi shi. Ba yadda ya iya da ransa. Domin kaddara a ce ya zama shine aluja ko shine madda da ke kan aluja, yana sama da kowa kenan, to kuma tsoro zai kama shi kuma kar wani ya kamo ni. Jin tsoron kar wani ya kamo ni kuma zai ta neman ƙari har ya mutu, mala'ika ya ɗauki ransa yana wannan halin. Kaga ba talaucin da ya wuce wannan. Ya ci, ya samu dukiyar, shi bai tsaya ya ci ba, shi bai aiki na alheri ba, shi bai ihsani ba. Yana nan ta tunanin tarawa, ya dai kowa, ya ɗara kowa, kar wani ya kusa da shi, kar wani ya kamo shi. Haka dan adam yake, ko dai yana ƙoƙarin ya kamo na gaban shi, ko yana ƙoƙarin kan na bayan shi ya kamo shi. A duniya ko haka zaka tafi har mutum ya mutu, ɗaya daga cikin burin ba zai cika ba. In kana saman sai an kamo ka, dan alkawali ne na Allah, ba zai taɓa ɗaukaka abu sai yayo ƙasa da shi. Babu yanda za Allah ya ɗauka abu sai yayo ƙasa da shi, wannan ka'ida ne na Ubangiji. To ya kai iya da ranka tun farko sai ka yi aikin alheri da dukiyarka. To amma ina amfanin mutum idan ya zo a fagen tattalin arzikin kasa ba ruwan shi da addini, sai in ya zo masallaci ranar Juma'a ya kaɗe darduma ya tafi masallaci da tarbi mai kyalli. Wai na Allah kenan ya tafi. Wani ma buzu zai samu a yanka, wai na Allah ne dan gargajiya sosai. Eh, ba kawai yana jin tsoron Allah, gani yake ma wanda ya sallah kan buzu ya wanda ya kan darduma. To duk wannan kuskure ne wajen fahimta addini. Ya kamata masu kamfanoni waɗanda suke musulmi su bayar da cikakken lokaci na sallah ga musulmi, su tsara a tsarin kamfanoninsu in lokacin sallah yayi a kashe kowane mashin a je a yi sallah. Duka sallar nan minti nawa za a yi tsakanin alwala da yin sallah? Minti 20 fa ya wadatar. Kaddara bayar da rabin awa. Idan mutum ya haka sai ga Allah ya sa masa albarka a dukiyarsa, sai Allah ya sa masa albarka cikin komai na shi, ya kare shi daga dukkan abin nan. Amma in ya ce a'a bari in kare da kaina, to sai Allah ya ƙyale ka da dabararka. Dan adam yana cikin musiba, ba wanda zai kare shi sai ubangijin da ya halicce shi. Amma in ka wa Allah ka ce ya kare ka, kai kuma ka bi umarnin su, sai Allah ya tsare ka, ya jibinci lamarin ka, shikenan. Innama waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, akan zancen ɗaukan Ƙur'ani.
Eh.
Yanzu idan ta ɗauka ba wanda zai mata magana.
Ba me?
Idan ta ɗauka, a wani hali za a ɗauki magana? Za a saki abu ne haka ya zama to.
Me arraji akan magana?
Me nace ni?
Za ka ɗaukan ta ba wani nassi Da hana ta.
Da ya hana ta. Eh, akwai a sanin ka.
A ban ma.
Shikenan, babu kenan.
To shi ne ce.
Al'asal shine al'adamu, sai ka kawo.
Allah.
Ka fahimta da kyau? Ba wani nasi da ce da mace kar ki taba alqur'ani dan kina haila ko dan kina janaba ko dan kina cikin biki. Kaga da ɗaya, ba wani nasi da ce da mace kar ki karanta alqur'ani dan kina cikin haila ko dan kina cikin biki. Ba wani nasi da ya ce da namiji dan kana da janaba kar ka karanta qur'ani ko kada ka taba shi. Duk ijtihadi na malamai. An yarda yana daga cikin kamala kada ka taba alqur'ani sai kana cikin tsarki, kada ki taba alqur'ani sai kana cikin tsarki. Wannan kamala ne, abu ne da aka so. Amma in ka taba baka cikin tsarkin, ka yi laifi? Ba ka yi laifi ba. Ba nasi na qur'ani ko hadisi da yake ka yi laifi. Duk abin da za a kafa hujja da shi, in ma bai inganta ba, in ma ya inganta, ba a wannan matsalar yake magana ba, yana magana a wani wuri daban. Ka gane da kyau? Bai inganta ba ko ya in waɗansu kuma sai su ce a to ai sai dai juz'in qur'ani. To wannan shine ba abin da yake nuna wa dan girman Allah, da wanda ya kafirce wa dukkan qur'ani da wanda ya ɗauki kul huwallahu ya kafirce mata, akwai bambanci? A'a, to me yasa kuka bambanci? Wani juz'i daban. Waɗansu ma sai za su ɗauki Qur'ani sai su cire daidai suratul Fatiha sai ya ce wai ba duka suka ɗauka ba, wani ɓangare suka ɗauka. Qur'ani darajar sa ɗaya ce. Ko aya ka ɗauka ɗauka, darajar sa ɗaya ce. Saboda haka idan mutum ya wulaƙanta ɗaya, daidai yake da sauran. Idan kana itikadin taɓa alqur'ani ba tsarki wulaƙanta alqur'ani ne, to sai ka ce ba za ka wulaƙanta shi daga bari ka wulaƙanta wannan ɓangare. Haka ne fa kake nufi. Gaba ɗayansa ba za ka iya wulaƙanta ba, amma bari ka ɗan wulaƙanta wannan ya aya uku ce ba komai. Kamar haka ne mutum ya faɗa.
Ƙwarai.
To wannan itikadin naka cewa wulakantaswa ne kuskure ne, ba ka kudurce abin da ba shine daidai ba. An yadda an fi son ka taɓa Qur'ani cikin kamala, amma in na taɓa waye ya hana ni? Babu wanda ya hana ni. Ayar la yamassuhu illa mutahharun ba ta magana kan alqur'ani, tana magana kan lauhin mahfuz. Kuma ba maganar mutane take ba, tana maganar mala'iku. Ba mai taɓa alqur'ani sai mala'iku. Ba mai taɓa lauhin mahfuz sai mala'iku. Wannan ko haka ne. Ana nufin a inda yake kafin a turo wahayi, ba mai taɓa shi sai mala'iku waɗanda aka amince musu taskar wahayi. Na'am.
Ana idan mutum ya kawo hadisin da ke cewa yu'allimuna al-Qur'ana ma lam yakun junuban, to ya za mu yi?
Yu'allimuna al-Qur'ana ma lam yakun junuban. Hadisin ya yake, sahihi ne ko kuwa?
Gaskiya ba.
Sai ya tabbatar da sahihancinsa tukuna.
Shi ne magana.
Eh. Sai ka ce masa faɗa mana wannan hadisin sahihi ne. Kaga yawanci kuma abin da waɗansu 'yan bid'a suke jin haushi kenan, ba sa so a ce hadisi ya inganta su ce to yanzu ka magana annabi da akwai da ibiya. Kaga wannan jahilci ne da son zuciya. Idan mutum ya ɗauka maganar annabi, duk abin da aka jingina ma annabi ya zama gaskiya, kaga ai sai a rushe addinin ma gaba ɗaya. Wani ma sai zo ya kawo wani kafircin sai ya ce annabi ya ce. To kai kuma a kundin ka kar a ce hadisi da ifi ne, kar a tace. Duk abin da aka ce annabi ya faɗa ai ko ƙarya ne dai a yadda shi ya faɗa.
Allah.
Haka waɗansu jahilai fa malamai, jahilai da siffar malamai za su fito. To wai sai a yo ai da ibn hadisi dai ai kuma maganar babanka. Kaga wannan zagin kai ba hujja ya baka ba. Jahilcin sai kawo, ba hujja ya baka ba. Domin idan yana son ya kawo hujja shine ya kawo yadda aka yi hadisin ya zama ingantacce. Sai idan muka ce dukkan hadisan annabi za mu ce duk wanda aka jingina ma annabi gaskiya ne, akwai hadisin da kai baka cikin musulunci, kai bakin fata. Eh, akwai hadisin da aka ce wa annabi ya ce ku ƙyale da bakaken fata, in sun koshi su yi zina, in sun ji yunwa su yi sata, ku rabu da su. Dan girman Allah yanzu idan ka ce wannan hadisin ya inganta daga bakin annabi, kai meye matsayin addinin ka? Haka bakaken fata suke. Amma an jingina wa annabi, an ce annabi ya ce. Kaga nan gurin sai ka yadda cewa me ya kai wa annabi gaskiya ne ko ƙarya ne? Ƙarya aka yi wa annabi, annabi bai faɗa ba. To yawanci bid'o'i an gina su ne kan irin wannan rubabban hadisan marasa asali. An yi ta karantar da mutane tun da daɗewa. Hasken ilimi kuma ke ƙara ketowa. Ci gaban zamani ya sa littattafan da suke ajiye da a ɗakunan tarihi aka buga su.
Ka fito da su, za ka iya nazari, ka bincike su, ka tsaya ka natsu, ka yi karatu. To waɗancan malamai kuma sun riƙe waɗansu littattafan sa na da duk ya sa alama a ciki. Saboda haka da ya lalubo hadisin sa, samari suka ce da'ifi ne, sai hankalinsa ya tashi, saboda shi baya da canjin sa, kuma so yake dole sai ya yi malanta. To kaga dole a nan gurin ne rigima ta. Inda yana son malanta hakika, da'ifi ne, sai ce ya aka yi zama da'ifi, sai a ce saboda kaza, saboda kaza. To kaga yanzu ya ƙara ilimi akan ilimin sanada. Gobe ma ya kawo wani a ce da'ifi ne, ce to ku dakata, ya aka yi zama da'ifi? Sai a ce saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. To akwai littafi da za ku iya bani in leƙa an gani wanda ba ku kuka yi ba a wannan zamanin, wanda ya daɗe da yi shekara 600 da 700? Sai mu ce akwai, duba littafi kaza, duba littafi kaza, duba littafi kaza. Shikenan sai je duba. To kaga ya ƙara ilimi akan mai ilimin sanada. To amma sai ya zo yana cikin jahilcin wannan hadisin da'ifi ne, sai kuma aka ce da'ifi ne, kuma ya ƙara kafircewa. Me ya ƙara wa kansa? Jahilci. Jahilcin da ya fi na jiya, ya fi na shekaran jiya, domin jahilcin jiyansa da shekaran jiyansa kila yana da hanzari a wurin Allah. Tsammanin sa hadisin nan sahihi ne yake ta aiki da shi. A yau aka faɗakar da shi da'ifi ne, sai ya ƙi yadda, ya ci gaba da aiki da shi. Yanzu ya zama mai kenan. To abin da ba sa gani kenan. Duk malaman bid'a haka ne, sun gina ɗalibansu ko su an gina su kan wata barna wadda ba sa son a gyara ta, saboda in aka gyara ta su suna ganin ba su da matsayi. To shi ko matsayi Allah ne ke bayar da shi, ba ɗan adam ne ke ba da matsayi ba. Ka iya karantar da mutum ya fi ka karɓuwa cikin jama'a, ya fi ka amsuwa, ka ga wane ya fi wane ilimi, amma jama'a sun fi sauraron wane sama da wane. Shi yawan ilimi daban, karɓuwa cikin jama'a daban, kuma yawan ilimi daban, albarkar ilimi kuma daban. To yayin da duk ka ce haka kawai wane sa'ana ne, ya za a iya ɗara ni? Wane na girme shi, ya za a iya ɗara ni? Wane na haife shi, wane na yi jika da shi, dan me zai faɗi magana kuma haka? To ni ban yadda ba. Yanzu ba da wanan nan kake rigima ba, da ubangijin da ya kaddara wa wani wannan matsayin kake rigima. Kuma kamar yadda na sha faɗa yana maimaitawa, mun yadda mai wannan ɓangaren addini, amma ɓangaren rayuwa ba ma haka. Duk dattijan malamin da zai ce ku rabu da samarin malaman nan, ku yi kaza, ku yi kaza, yaran da kwanan nan suka taso, yau ba na karantar da shi ba, yau ba kwanan nan, wani ma har izgili, yau ba mu kai kaza. Haka duk zai faɗi dukkan abin da zai faɗa da shi aka ɗauko a lokacin da wani aka za a haife shi, ko aka yi auren mahaifiyarsa, ko aka yi menene, da mu aka ci goro, aka raba alewa, yan ɗaukar amarya, duk ya faɗi wannan shirman. Amma inda a ce ni ne na zama gwamnan Kano, shi kuma yana matsayin ɗan shekara 80 ko 90, baya cewa ban yadda da ka zama gwamnan Kano wajen na fi ka shekaru, yau ba kwanan nan kake gaban mu ba. Kai ce mana local government, kwamishina in mutum ya zama, darakta in ya zama, haka wannan malaman za su zo su faɗa gaban su, su yi gaisuwa kuma su shafa fatiha. Ai muna nan muna ta addu'a, Allah kare mana, Allah tsare mana. Ya manta da cewa bai haife shi ba. In ya ɗauki kuɗi ya bayar, baya cewa ya kaji yaron banza, ya za ka ba mu kuɗi mu karɓa bayan kwanan nan ka girma a gaban mu? Za a karɓi a sa aljihu. Ba malamin da za ka ba kuɗi ya ce ai na girme ka, ba zan karɓa ba. Ba wanda tijan gari da zaka zo ka wawashi fili ka bashi ka ce ya ce kai dalla rabu da shi, ba yaron nan kwanan nan ya tashi ba. Amma da ka ce masa Allah ya ce kaza haramun ne, Allah ya ce kaza kaza ne, ga haramun ga halal, in bi halal ka nisanci haramun, ga sunna ga bid'a, bi sunna nisanci bid'a. Ka ji yara marasa kunya, wai yanzu za a koya mana addini. Ma'ana an ba shi kuɗi ya karɓa, amma ba za a koya masa addini karɓa. Wannan shine jahilci da mutanen mu suke ciki. Duk wanda zai karantar sai ya yi haƙuri, sai ya yi juriya. Kai ma wanda ka fahimci gaskiya ɗin kake son ka yi aiki da ita, sai ka yi haƙuri, sai ka yi juriya, don za ka zama bare cikin abokananka. Idan ka tashi cikin 'yan boko, da zaran ka ɗan fara tsayar da gemu, kana sallah akan lokaci, ce kai wannan fa ya zama Ustaz fa, Allah ya zama buraza. In mace ce haka za a ce ta ɗan fara sa hijabi, ce kai wancan fa ta zama sista, kaga ta rikide. To wannan musgunawar shine waɗansu ba sa so. Baya son abokanansa su mayar da shi saniyar ware, ba ta son ƙawayenta su mayar da ita saniyar ware. Sakamakon haka sai ka biye wa ɗan adam. To in ka biye wa ɗan adam ba abin da zai maka. Lokacin da mala'ika zai karɓi ranka, shi bai isa ya belin ka ba a ƙara ma minti 5 don ka gyara kuskurenka. Babban wanda ya fi kowa soyayyarka a duniya, yanzu a ce ga miji da mata sun shekara 30 suna shaƙatawa da juna, kowa na morar kowa. A ranar da mijin ya mutu, in an ce matar ta kwana ɗakin da ba haka ba ne ba, Wani ya zama shine shugaba a night club, wani ya zama shine shugaba a gidan dambe, wani ya zama shine kaza, wani ya zama shine shugaba a kaza. Duk waɗannan ba sa jin kunyar a faɗe su, suna da surukai, suna da 'ya'ya, suna da jikoki. Kai dan girman Allah sai an ce maka ustazu sai ka damu, ko da an ce miki kin zama sister sai ki damu. To me na damuwar a ciki? To me kike so a faɗa ko me kake so a faɗa banda ustazu? Faɗa abin da kake so mu faɗa maka. Menene abin da kake so a faɗa wanda ya fi ustazu ɗin daraja? Tunda dai ustazu ɗin tana nufin ka zama mai riko da addini. Haka ba a yayewa, ba a biyewa abokanai. Wannan suna ake kira shayatinul insi kenan, wanda kai riko da addini su zo su musguna maka. Lokacin da kake barna cikin su ba wanda yake maka nasiha. Zaman munafunci kuke kai da su. Kila in kana wani abun da bai dace ba ma, in sun gaba da abokan adawar ka za su faɗi laifukan ka, amma gaban ka ba za su faɗa ba. Wasu ka zama ustazu kuma sai su ce za su ya ce ka, amma kana barna suna tare da kai. Dan Allah akwai shaidana da ta wuce wannan? To da haka mu tsoraci Allah kawai, mu dai mu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Kullun ala qadar taqatihi, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Mu dakata haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma mai kyamara sai kai haƙuri. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 25 ga watan Rabi'u Thani a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 7 ga watan 8 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 13 ne ko 14? Na 14.
14 ne. Ina rubuta a ƙasa 14.
Wannan shine darasi na 14. Idan ba a manta ba, muna cikin babul muraqaba. Babul muraqaba. Hadisin da muka tsaya a kansa shine hadisin Umar dan Khattab, wanda ya fi shahara da suna hadisu Jibril. Yau kuma za mu tashi kan hadisi na biyu cikin wannan babi. الثاني عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. An karɓo wannan hadisi daga sahabbai guda biyu. Na farko shine Abu Dharr al-Ghifari, Jundub ibn Junada. Na biyu shine Mu'az bin Jabal, wato Abdurrahman, Abu Abdurrahman kenan. Allah ya kare da a gare su. Sun ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kala ya ce: ittaqillaha haythu ma kunta, ka tsoraci Allah a duk halin da ka samu kanka, ka kiyaye dokokin Allah a duk halin da ka samu kanka, hali na sirri ko hali na sarari, kana ɓoye ko kana bayyane, domin shi Allah ba bambanci a wurin shi tsakanin wanda ke ɓoye da wanda ke bayyane. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layl wa saribun bin nahar, wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi dhati sudur. Ko ku bayyana maganar ku ko ku ɓoye ta, duk ɗaya ne a wurin Allah, don Ubangiji ta'ala ya san abin da zukata suka kunsa. Don haka sai ce ittaqillaha haythu ma kunta. Taqwa shine sanya tsari tsakaninka da azabar Ubangiji, sanya garkuwa ko karo tsakaninka da Ubangiji, tsakaninka da azabar Allah. Wannan shine takawa. To babbar garkuwa da take hana isuwar azaba zuwa ga bawa shine al'amura guda biyu: aikata abin da aka ce yi, barin abin da aka ce ka bari. Yayin da mutum ya zanto mai aikata abin da aka ce, mai hannuwa daga abin da aka hana shi, to ya zama mai takawa kenan, musamman idan ya kiyaye hakan a halin zahirinsa da halin batininsa. Wa atbi sayyi'atal hasanata, ka bi mummuna da kai da kyakkyawa. Idan kai mummunan aiki, bi shi da kyakkyawa, tamhuha, Sai wannan kyakkyawan aikin ya shafe mummunan da kai. Abinda wannan aya take nufi ko abin da wannan hadisi yake nufi, mutum ya dimanci ayyuka na gari, dangin ayyuka na gari. Samuwar ayyuka na gari suna shafe munana. Wai wannan ba yana nufin cewa bari in je in yi mummunan aiki, gobe in waye gari in yi kyakkyawa, shikenan wannan kyakkyawan ya shafe mummunan jiya ba. A'a, abin da yake nufi shine bawa duk yadda ya kai da tsantseni da tsare dokar Allah, tun da kasancewarsa ba ma'asumi ba, a iya samun kaucewa daidai nan da can, da niyya ko ba ba, da rinjayar zuciya ko da rinjayar shaidan. Galibi idan yayi irin wannan sai ya samu kansa cikin nadama da damuwa, yaya aka yi na faɗa cikin laifi iri kaza? To wannan nadamar da damuwa sai ka bi ta da kyakkyawan aiki. In ka haɗa da wannan nadamar ga kuma kyakkyawan aikin da ka bi baya da shi, sai ya saboda shafe mummunan da kai jiya ɗin ko shekaran jiya. Ba wai yana nufin cewa bari in yi mummuna a jima in yi kyakkyawa ya shafe ta ba, haka yake nufi ba. Kai dai ka ƙoƙari ka nisanci mummuna, amma babu yadda za ka iya kiyaye kanka da shi tunda kai ba masu ba ne ba. Saura da mai sai ka rinka yawaita ayyuka na alkhairi dan saboda su shafe mai munanan da kake. Dama ababen da ke shafe munanan ayyuka suna da yawa. Daga cikinsu akwai yawaita istighfari, daga cikinsu akwai tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, daga cikinsu akwai ceton mai ceto washe gari gobe kiyama, daga cikinsu akwai bin mummunan da kai da kyakkyawan aiki. In ka bi shi da kyakkyawa, sai kyakkyawan ne ya sabauta shafe wancan mummuna da kai a baya. Wa aqimus salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin. Lalle kyawawan ayyuka suna goge munana, wannan tunatarwa ne ga waɗanda suke ɗaukan izina da wa'azi. Manzo Allah ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka ɗabi'anci mutane da ɗabi'a kyakkyawa. Kyawawan ɗabi'u na Alasan barka ya zanto su ne suturarka, abin adonka cikin mu'amalarka da kake da mutane ta yau da gobe. Ka zama mai haƙuri, ka zama mai juriya, ka zama mai jarunta, ka zanto mai kyauta. Duka wannan ɗabi'u ne na gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗabi'a ta gari tana cikin abin da yake sabauta shiga aljanna. Babu wani abu da yake sabauta shiga aljanna da gaggawa sama da a ce ga takawa ga kuma ɗabi'a ta gari. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi wa qala hadithun hasan. Abin da yake da alaka da babin mu shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haythu ma kunta. Wannan cikakkiyar muraqaba kenan. In bawa ya zanto mai kiyaye dokar Allah a zahiri da bayyane, to lalle an samu cikakkiyar muraqaba tattare da wannan bawa. الثالث حديث na uku cikin wannan babi, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala كنت خلف النبي صلى الله عليه وآله وسلم يوما فقال يا غلام إني أعلمك كلمات.